Hanya baiwa ce kashi na ɗaya. Tafe take tana ɗan waige don gudun kar wani ya ganta ko ta ci karo da wani hanya. Saboda abin da ta gano take son zuwa ta isar da shi ko ta samu ɗan alheri. Ai kuwa ba ta yi aune ba tana shiga sauran tsakiya. Suka yi gware da mutum a zabure ta ja da baya tana sauke ajiyar zuciya. Kamar wacce ta yi tseren gudu. Kallon sabiya mata yana karantar yanayinta. Ya san tabbas akwai abin da ke ƙunshe a cikin bakinta. A ɗan diri-diri ta ce ta kalle shi ta ce, "Yau ta yi mugun tsuntsu ma sha miyarka sai ya yi dare." Kallon ta yi sai da ya murmushi gefen baki yana ƙara karantar yanayinta sannan ya ce, "Tauraruwa mai wutsiya, kura kike ga tsoro gaban tsoro. Ina za ki kike da sauri haka kina ta juye-juye haka?" Sai da ta juya hagu da dama ta kuma leƙa tsoron ƙarshen tana mai miƙa wuya cikin ƙasa da murya ta ce, "Gobara daga teku maganinta sai Allah. Wata kura ce take ƙoƙarin kunno kai a cikin gidan nan. Amma kar ka ce ka ji daga bakina." Na ƙarasa magana tana kuma duba gabanta da bayanta. Jakadiya Kubra kenan. Eh, harbi ga ɗan jaki gado ne kuma iya ruwa fidda kai. Gaya min ina sauraron ki ko kowa ya biya halonsa sai ya wanke. Ya faɗa cikin son jin labarin. Sunkuyawa ta yi dab da shi sannan ta ce, "Ka san ko da girgiza kurna ta fi magarya. Mai tsoron a mutu shi yake maho. Shi yake maho." Ƙara gyara tsayuwarta ta yi sannan ta ce, "Ƙaramar kyauta ta fi babbar rowa." Ta ƙarasa faɗa tana miƙa masa hannu alamar ya ba ta wani abu. Ya gano abin da jakadiya take nufi. Don haka ya sa hannu cikin aljihu ya ɗebo mata silala ya zuba mata kan hannu. Yana faɗin, "Ke dai ciki kike mai manta kyautar jiya. Ke dai ciki kike mai manta kyautar jiya kuma kura kike mai manta alherin baya." Juya su ta yi cikin jin daɗi. Ta kunto bakin zaninta ta ɗaure su tana faɗin, "Domin rana ɗaya ba a ƙin zuguri. Kuturu da kuɗinsa alƙali sai na kasa langa. Buɗe kunninka yanzu za ka sha labari." Ashe Fulani Zaliya ciki gare ta har ya girma. Kasanta da shegen munafurci ba ta cika ba da fuska ba a shiga sashenta ba. Zaro idanu ya yi waje shi ma yana waige-waige. Bayansa sannan ya ce, "Lallai tsugunne ba ta ƙare ba an sai dai ba ta ƙare ba. An sai dai kare an sayi mage. An sai da kare an sayi mage. Na ji daɗin wannan albishir naki. Je ki anjima zan neme ki." Ya faɗa yana yin gaba abinsa. Jakadiya Kubra ta fahimci sarai inda maganar Galadima ta dosa. Har ya je bakin ƙofa ta ce masa, "Yanzu nan ka sammako wannan tafiya yake kwana kuma hargagin ɗan damisa ba shi tsorata namijin zaki. Ka taka sannu, kasan Fulani Maryama kanwar lasa ba ce." Kamar ba zai ba ta amsa ba sai kuma ya juyo ya ce mata, "Tabbas in ka ji mutum na tsoron dare ba a ɗaure shi ya kwance ba ne. Ki bar ganin allura ƙarama ita ma ƙarfe ce. Don haka ba zan ce miki kome ba. Ba mu zuba gani kowa ta sa ba mu zuba tasa kowa ta fifishe shi." Yana gama faɗa ya sanya kai ya fice daga cikin tsoron. Bin bayansa ta yi da mugun kallo sannan ta ce, "Mai ƙafa huɗu me ya faɗi bare mai biyu. A juri zuwa rafi wata ran tulun zai fashe." Tana faɗa ta juya ta ci gaba da tafiya. Kai tsaye sashen Fulani Maryama ta nufa. Tana shiga ta zube ƙasa cikin salon kirari ta fara magana. "Barka da hutawar gida na bango, madarar dafi, madarar bayi, madafar bayi, uwar marayu, uwar maragata, mai iyaye ma kin gama musu kome. 'Yar sarki, jikar sarki, matar sarki kuma ga ki uwar sarki. Allah ya ƙara girma ya raya mana Yarima mai jiran gado. Mulki da sarautar masarautar Kano gaba ɗaya taku ce. Mai uwa a gindin murhu ba zai ci miyar salami ba." Murmushin Fulani Maryama ta yi saboda jin daɗin kirarin da jakadiya ta yi shi ya sa mata kasa da faɗin, "Jakadiya, anjima zan turo da saƙon maɗi. Me kike tafe da ke? Me ke tafe da ke?" Rusunar da kai jakadiya ta tana mai sauya yanayin fuskar ta cikin damuwa ta ce, "Tuba nake uwar gida. Ban zo don isar da mugun labarin nan da wata manufa ba. Sai don ki tashi tsaye ki ɗauki mataki kuma a san abin da yi. Kai cona da tuntuni ban ankare ba har lamarin ya girmama. Amma Duk da haka ba za a rasa abin yi ba don ba a rasa nono a riga. Ina mai neman gafararki saboda labarin ba mai daɗi ba ne ranki shi daɗe. Tun da Jakadiya ta fara magana Fulani Maryama gabanta ya yanke ya faɗi saboda ta san labari ba zai mata daɗi ba. Shi ya sa a hargitse ta wurgo mata tambaya, Jakadiya ba na son kewaye-kewaye, tafi kanki tsaye, me yake faruwa ne? Jakadiya ƙara sauya murya ta yi ta ce, ina neman gafararki da jin kalamai na dama Fulani Zaliya ce ke da juna biyu kuma a yanayin da na lura har ya yi ƙwari. Cikin tsananin tashin hankali Fulani Maryama ta kunduma wani ashar sannan ta ce, aikin me kike tuntuni ba ki sanar da ni ba tun da wuri? Jakadiya ta ba ta amsa, a gafarce ni uwar gijiyata, kin san yarinyar da ranki. Katse ta Fulani ta yi cikin tsawa tana faɗi, ya isa haka. Lallai Fulani Zaliya ta ɗebo ruwan dafa kanta. Samun sararin kuturu gada cikin rama. Wato haka ta miƙe ƙafa da yawa. Lallai abin da ya faru a shekarun baya dole ya ƙara faruwa yanzu. Tabbas dole labari ya ƙara maimaita kansa. Ai kuwa kowa ya ci tuwo da ne miya ya sha. Tashi ki je Jakadiya, anjima zan neme ki bayan sallar isha'i. Jakadiya na jin haka ta kuma risinewa ta ce, Allah ya huci zuciyar Fulani. Ramin kura da wuyar shiga. A gaya wa kare ya yi hankali. Tabbas bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne, wacce Fulani Zaliya da za ta iya haɗa sawu da uwar ɗakina? Ni mai bin umarninki ce a kowane lokaci. Jakadiya na gama faɗa ta tashi ta fice zuciyarta fes saboda ta san ba ƙaramin alheri za ta samu ba. Tun da Jakadiya ta fito daga ɗakin Fulani Maryama ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai kaiwa da komowa take abun duniya gaba ɗaya ya ishe ta. Ita kaɗai sai saƙa da warwara take tana son nemar wa kanta mafita. Jaririnta ɗan kimanin wata 5 da ke kwance ta sa hannu ta ɗauke shi tana juya cikin zuciyarta da shawarar da ta yanke wa kanta. A fili ta fara surutai kamar wata zautacciya. Yarima yanzu kai ake shirin yi wa kishiya a gidan nan? Tabbas ba za ta yiwu ba tunda ban bari wata ta haifi namiji ba, dole na dakatar da cikin Zaliya. Jakadiya tunda ta fito daga sashen Fulani Maryama kai tsaye sashen su ta wuce tana zumuɗin sauraron kiran da Fulani Maryama ta ce za ta yi mata. Kamar wacce aka yi mintsina tashi ta yi ta fito daga sashen baya wani gida ta faɗa bakin ta ɗauke da sallama. Balaraba matar Ciroma da ke tankaɗe ta amsa mata sallamar tana faɗin, yau kuma Jakadiya ce da doshin mangariba haka? Kujera Jakadiya ta janyo ta zauna sannan ta ce, eh, ko ba kya maraba da zuwa na ne? Ci gaba da tankaɗenta ta yi ta ba wa Jakadiya amsa, ni na isa na ce bantan sarki ya yi wurtu? Ai hanyar lafiya bi ta da shekara. Me labari? Don na san bakinki baya rasa motsi. Murmushi Jakadiya ta ce, ai dama ni ne kujera, dole a zauna da ni, kuma abokin cin mushe ba a ɓoye masa wuƙa. Wai kuwa kin san Fulani Zaliya na ɗauke da juna biyu? Wa ya sani ma ita ma ko namiji za ta haihu? Ni zan so ma ta haihu namiji na ga yadda Fulani Maryama za ta yi. Ta faɗa tana kasa-kasa da murya. Da sauri Balaraba ta saki rariya hannunta waigawa bakin ƙofa ta yi sannan ta ce, Jakadiya, da gaske kike wannan maganar? Ai kuwa muddin zancen nan ya je gun Fulani Maryama kin san ba zai mata daɗi ba. Kuma kin san dole wani abu ya biyo baya. Jakadiya ƙara masa bakin zaninta ta ce, ai bakin wawa ke jin magana. Wai da kunne ya ji muguwar magana wuya ya sare. Kin san dai a ciki ban da tuwo aka yi shi ba. Kin dai ciki ba don tuwo aka yi shi ba. Bayan ke babu wanda ya san da wannan maganar. Tsuke fuska Balaraba ta yi da alama ba ta ji daɗin maganar Jakadiya ba, don haka ta maida mata da martani. Tafasar tukunya ba ta gefe ɗaya ba ce. Haka nan abin da baki ya ƙulla hannu ba shi iya kunshe shi. Idan kin ji makaho ya ce a yi wasan dutse to tabbacin haƙiƙa ya taka dutsen ne. Jakadiya, ko ma dai mene ne daga bakinki wannan maganar na fito kuma ni nan da kika gani na iya takuna. Miƙewa tsaye Jakadiya ta yi tana gyara ɗaurin zaninta ta fara takawa har sai da ta je wajen bakin ƙofa sannan ta juya ta ce, mutum fari ne shi ke rina kansa ya zama baƙi. Bakinki dai ƙanin ƙafarki kuma harshenki linzaminki. Ba ta saurari me Balaraba za ta faɗa ba. Ta fice abinta ta bar gidan. To jama'a, ku danna mana subscribe sannan kar ku manta ku share wannan sabon littafin da muka kawo muku, wato Hanya Baiwa Ce kashi na 1.
Sabuwar littafi wanda muka kawo muku a wannan tashar namu na Zaratu TV. Ku yi subscribe sannan ku sharing, ku danna like saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.